Assalamu alaikum. Masu iya magana suna cewa baki shi ke yanka wuya. Namba biyun jihar Kano, mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, wato tare da dukkan girmamawa, akwai wasu kalamai da ya jiya wanda samsam ba su dace da kimarsa da darajarsa ba a matsayinsa na ɗaya daga cikin iyayen al'ummar jihar Kano. A matsayinka na uba, duk lokacin da 'ya'ya suke husuma, kafin bincike ya tabbatar wa da mai laifi laifinsa, tsayawa kake a tsakiya, kamar yadda mai girma gwamnati da sakataren gwamnati suka nuna matsayinsu a tsakiya har bincike ya tabbatar wa da mai laifi laifinsa. Kuma ya mai girma mataimakin gwamna, duk lokacin da ake tuhuma akan mutum, matuƙar ba a tabbatar da wannan abun ba, bincike bai tabbatar da wannan abun ba, hukunci bai tabbatar da wannan abun ba, to wannan mutumin kubutacce ne. So kalaman mai mataimakin gwamna na cewa ba za su yadda da kaza da kaza ba, kamar yana hukunta, kamar an riga binciken an gama hukuntawa, ga abin da aka cimma matsaya akai. Sannan mataimakin gwamna ya yi magana akan kadiyar Abdul Jabbar cewa wato an siyasantar da ita. Lallai akwai buƙatar mataimakin gwamna ya zo ya gaya mana inda siyasa ta shigo cikin wannan al'amari. Ba abin da ya shafe mu tsakanin ku da rashin jituwar ku da su Ganduje ko wani a makamancin haka. Dukan ku 'yan siyasa ne, babu wani shafaffe da mai a cikin ku. Saboda haka shigo da irin waɗannan maganganun lallai ba ƙaramin daraja da kima ka zai taɓa ba. Kwanakin baya haka aka yi, mai girma mataimakin gwamna, ka je ka saki wasu maganganu akan mai bawa shugaban ƙasa shawara, wanda daga baya cikin kaskanci da kunya ka zo kana janye waɗannan kalaman. Wato yana da kyau mu dinga sanya wa bakunan mu linzami, mu dinga auna su da kuma irin tasirin da magana za ta yi. Mu kullum abin da muke cewa, idan so kuke ku fito da Abdul Jabbar, wallahi ku gwamnati ne, ku fito da shi. Sai dai ku sani tarihi zai yana kiyaye komai. Ku gwamnati ne, in kun ga dama ku fito da Abdul Jabbar, ba sai an ta wani kumbiya kumbiya ba, ana ƙoƙarin sai an cusa abin da ba shi. Mu abin da muke roƙon Allah subhanahu wataala, ya Allah, duk wanda yake amfani da daraja da kima ta manzanka sallallahu alaihi wasallam, wanda ka fifita a sama da kowa sama da komai, wanda ka fi so sama da kowa sama da komai, yake amfani da al'amarin da ya shafi annabinka dan ya cimma manufarsa ko ya cimma wanda yake ganin ya tsaya masa a gaba ko baya son sa ko baya kinsa, Allah ka tona mishi asiri. Allah, duk wani wanda ya ɗauki wato sha'anin al'amarin manzanka sallallahu alaihi wasallam shine abin da zai yi amfani da shi dan ya ga ya yaƙi wani wanda yake ganin maƙiyinsa ne ko wanda ya tsaya masa a gaba, Allah ka tona mishi asiri. Allah ka yi mishi tsirara a duniya ta gan shi. Allah ta'ala ka hana shi duk abin da yake nema. Allah ta'ala ka kuntata mishi a duniya da lahira. Mu addu'a muke nan, addu'a muke nan. Assalamu alaikum. Masu iya magana suna cewa baki shi ke yanka wuya. Namba biyun jihar Kano, mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, wato tare da dukkan girmamawa, akwai wasu kalamai da ya jiya wanda samsam ba su dace da kimarsa da darajarsa ba a matsayinsa na ɗaya daga cikin iyayen al'ummar jihar Kano. A matsayinka na uba, duk lokacin da 'ya'ya suke husuma, kafin bincike ya tabbatar wa da mai laifi laifinsa, tsayawa kake a tsakiya, kamar yadda mai girma gwamnati da sakataren gwamnati suka nuna matsayinsu a tsakiya har bincike ya tabbatar wa da mai laifi laifinsa. Kuma ya mai girma mataimakin gwamna, duk lokacin da ake tuhuma akan mutum, matuƙar ba a tabbatar da wannan abun ba, bincike bai tabbatar da wannan abun ba, hukunci bai tabbatar da wannan abun ba, to wannan mutumin kubutacce ne. So kalaman mai mataimakin gwamna na cewa ba za su yadda da kaza da kaza ba, kamar yana hukunta, kamar an riga binciken an gama hukuntawa, ga abin da aka cimma matsaya akai. Sannan mataimakin gwamna ya yi magana akan kadiyar Abdul Jabbar cewa wato an siyasantar da ita. Lallai akwai buƙatar mataimakin gwamna ya zo ya gaya mana inda siyasa ta shigo cikin wannan al'amari. Ba abin da ya shafe mu tsakanin ku da rashin jituwar ku da su Ganduje ko wani a makamancin haka. Dukan ku 'yan siyasa ne, babu wani shafaffe da mai a cikin ku. Saboda haka shigo da irin waɗannan maganganun lallai ba ƙaramin daraja da kima ka zai taɓa ba. Kwanakin baya haka aka yi, mai girma mataimakin gwamna, ka je ka saki wasu maganganu akan mai bawa shugaban ƙasa shawara, wanda daga baya cikin kaskanci da kunya ka zo kana janye waɗannan kalaman. Wato yana da kyau mu dinga sanya wa bakunan mu linzami, mu dinga auna su da kuma irin tasirin da magana za ta yi. Mu kullum abin da muke cewa, idan so kuke ku fito da Abdul Jabbar, wallahi ku gwamnati ne, ku fito da shi. Sai dai ku sani tarihi zai yana kiyaye komai. Ku gwamnati ne, in kun ga dama ku fito da Abdul Jabbar, ba sai an ta wani kumbiya kumbiya ba, ana ƙoƙarin sai an cusa abin da ba shi. Mu abin da muke roƙon Allah subhanahu wataala, ya Allah, duk wanda yake amfani da daraja da kima ta manzanka sallallahu alaihi wasallam, wanda ka fifita a sama da kowa sama da komai, wanda ka fi so sama da kowa sama da komai, yake amfani da al'amarin da ya shafi annabinka dan ya cimma manufarsa ko ya cimma wanda yake ganin ya tsaya masa a gaba ko baya son sa ko baya kinsa, Allah ka tona mishi asiri. Allah, duk wani wanda ya ɗauki wato sha'anin al'amarin manzanka sallallahu alaihi wasallam shine abin da zai yi amfani da shi dan ya ga ya yaƙi wani wanda yake ganin maƙiyinsa ne ko wanda ya tsaya masa a gaba, Allah ka tona mishi asiri. Allah ka yi mishi tsirara a duniya ta gan shi. Allah ta'ala ka hana shi duk abin da yake nema. Allah ta'ala ka kuntata mishi a duniya da lahira. Mu addu'a muke nan, addu'a muke nan.